Nigerians, the picture of the girl you're seeing here is Muhammadu Zainab. As I'm talking to you right now, this girl is facing a death penalty in Zamfara State. In fact, on Friday na her trial. She go stand trial on Friday. What did she do? Or what was her offense or crime? Her offense or crime is that she converted to Christian. She's a Muslim. Then she converted to Christian. That is her only crime. Then they arrested her. And now she's going to face death penalty in Zamfara State there. So now, I come say make I do this video and I ask my Muslim brothers to educate me. Just educate me on this, because recently I don dey think of joining Islam because of my bond and connection with Islam or Islamic brothers. I got them around me. Most of my friends or most of my crew na Muslim. So I was like, oh, I got to make I enter to run away from this fraudulent God of men. You understand? But this one now, does it mean that one day, as I come run, enter the Islam, I come get like, ah, man, this, I no just enjoy this religion, make I pull out. Just the same way I pull out from the Christianity, where nobody disturb me. Does it mean that if I decide to pull out, now this kind trial they go come give me? Like my fate is gonna be the fate of this girl? Just put me through, make me understand. If I decide to pull out now from the Islam, is this my fate? Because I pulled out from Christianity, nobody disturbed me. They only came for me and say, ah, brother, we no dey see you for church again. I say, I no be Christian again. I don leave Christianity. They say, ah, okay, now no problem. We are praying for you. That's all, because na my choice. It is my choice. So I no really understand this one. Where they see here, say, this girl is standing trial. All because of her choice. Say they posted the corper to their place, to her area. The corper wey be pastor come, you know that kind of thing now, come meet her. Two of them come dey blend fine. They come dey familiar. So the pastor come dey tell her about Jesus Christ, talking to her about Christ, preaching to her daily. She come dey get, like, the thing come dey enter her. She started seeing a need to join Christianity. Immediately they see say she don dey put attention to that side, they call for her arrest. They arrested her. And on Friday, she's standing trial. She's going to face trial. In fact, no be small one o. So, I no understand. Una wey be Muslim, una put me through. Make I know wetin I dey enter. So if not like this be my fate, make I come and stay as I take dey o. Because I believe say, man, everybody got rights to make choice, man. Nobody got me. Only God. If the Christianity wey I pull out from no kpai me, who will come kpai me? So make una put me through, because this one for me is a
Warahmatullahi wabarakatuh. So I want to use this opportunity to enlighten you people about this case. But I would please, sorry, I want to use Ingausa, but Hausa and English. But let me start with Hausa. Labarin nan da ake ta yadawa batun maganin ita wannan yarinya 'yar Zamfara da aka ce ta bar musulunci. For some platform, I hear that this story is fabricated story. It's fabricated story. It's not a real story. Kawai an samu wasu ne sun fabricating ɗin labarin, sun ƙirƙiri labarin domin su ɓata sunan musulunci ko kuma su haifar da confusion, in order to cause confusion on social media or in order to damage the image of Islam on social media. So you're supposed to know that every religion has rules and regulation, and following the rules and regulation of your religion is not a crime. Before you blame Islam, blame your holy book. Before you blame Islam, know the reason why Islam take such action as law. Let me enlighten you with one verse according to your Bible, Exodus chapter 20 to 26. That is Old Testament. I know that you believe with Old Testament, and you believe the Old Testament is the word of God. He said, "He who sacrificed to any god except the Lord only," he said, he shall be destroyed. This is according to your Bible, Old Testament. So before you blame Islam, blame your Old Testament. Kaga kenan Old Testament ya nuna cewa wanda ya bar addini ya je yana bautan wani Allah, hukuncin shi hukuncin kisa ne. Kenan me yasa Kiristoci suke zargin Musulunci ko suke sukan Musulunci? Saboda kawai labarin wani yayi ridda an ce hukuncin shi hukuncin kisa ne. Me yasa? Kuma ka tambaya ka ji me dalilin da yasa Musulunci ya samar da wannan hukuncin? Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said in authentic hadith said, whoever change his religion, he shall be killed. He shall be destroyed. According to authentic hadith, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam permit his companions. And the reason why Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam takes such action, look at Quran chapter 3 verse 72. Allah subhanahu wa ta'ala said according to the Quran, وَقَالَتْ طَائِفَةٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ آمِنُوا بِالَّذِي أُنزِلَ عَلَى الَّذِينَ آمَنُوا وَجْهَ النَّهَارِ وَاكْفُرُوا آخِرَهُ لَعَلَّهُم. Almighty Allah said, a party of the people of the book, that is the people of scripture, said, believe in the morning what has been revealed to those who believe, and then deny it in the evening, that they may thus retract from their faith. This is the reason why Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, whoever change his religion, he shall be destroyed. According to hadith, authentic hadith. Islam takes such action in order to prevent people for joking with the religion. In order to prevent people from joking with the religion. That is why Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, whoever change his religion shall be destroyed. So haka idan har Kur'ani ko shari'ar Musulunci ya yi laifi ka tsine wa musulmai da Musulunci, to ka fara wato ainihin tsinewa Old Testament da kai imani da shi a matsayin littafin Allah, sai ka ce to nan ma ɗin Allah ya yi kuskure. So da haka kamar yadda na faɗa from the beginning, every religion has rules and regulation. So you should stay on your lane. You should mind your business. Farko Musulunci bai tilasta wa kowa ya shigo. But idan ka shigo Musulunci kuma baka da ra'ayin ka fita, saboda me? Ba kuma dama ake bayarwa a je a kashe ka kai tsaye ba. Za a baka dama a fahimtar da kai abin da baka fahimta ba, ka yi tambaya akan abin da baka gane ba. Idan an ma jawabi kuma ka fahimci gaskiya ne, ka nemi ka canza addini, to wannan ya nuna kana faɗa ne da gaskiya, saboda shi addinin Musulunci addinin gaskiya ne, kuma ba a canza gaskiya, ba a juyawa gaskiya baya. Saka idan har kana ganin hukuncin bai maka idan bai maka ba, sai ka kama kanka, ka kama sha'aninka. Domin kuma kuna irin wannan hukuncin, ban san adadin mutanen da zan iya lissafa wa'inda suka musulunta suka bar addinin Kiristiyaniti aka nemi rayuwarsu ba. Akwai wanda dole haƙuri suka yi suka koma ruwa, suka ci gaba da yin addinin Kiristiyaniti a bisa tilas. Ba abin da muka iya saboda bisa dokar ƙasa da ta saba wa dokan addini. Ku da addinin na kuma New Testament ɗin bai ba ku daman haka ba. So da shi Musulunci addini ne na zaman lafiya, addini ne wanda baya son tsokala. Ma'ana muna rufe ƙofa ne saboda kar masu wasa da addini su zo su dinga wasa da addininmu. Kuma a hakan ma da yake ba a hukuncin, mutum zai zo ya ce ya musulunta, ya kwashi kayanmu, ya sace mana kaya, ya tafi wani guri, shikenan. Duka wannan suna yi ne don su kawo confusion akan addini. To duk ko addinin gaskiya ba zai yarda da wannan ba, dole zai ɗauki matakin da ya dace. Kai, gwamnati ma takan yi hukuncin kisa kan an saba wa dokar ta, bare Allah. Ya kamata ka gane fa cewa wannan hukuncin ba hukuncin musulmi ba ne, hukuncin Allah ne. Haka idan kana ganin kana da challenge against this action, zuwa za ka yi ka ce a sa lokaci kana so ka yi muƙabala da musulmi game da wannan dokar. Kaga sai a buɗe Bible naka a nuna maka wanda ya fi wannan hatsari. Ko kuma ka faɗa mana Annabi Musa da mutanensa a Old Testament da aka yi wannan hukuncin, Shin kuskure suka yi ko ta'addanci suka yi da suka ɗabbaka wannan dokan a Old Testament? Is that a crime? So da kaga ashe ba batun bakan ka ce mana ai Old Testament ne mu ba ma, a'a, sai ka bar shi. Old Testament ya zo da abin kuma ka yarda gaskiya ne, kuma sun yi hukuncin su ka yarda gaskiya ne. To mu ma Qur'ani ya zo da shi, sai ka bar mu mu yi imani da abin da ma kun zo kun yi kidnapping mutane, Kiristoci sun yi kidnapping mutane, sun kai su kudu, yara ma under age, sun canza musu addini, sun canza musu kabila. Duk ba mu kira wannan da sunan ta'addanci ba, sai mu da dokan addininmu ne ya tsara haka. A labarin ma da ba a tabbatar ba, kun cika social media, ku kuna so sai kun yaƙi shari'a ko? To ai ba mu ba ne shari'a, Ubangiji shine mai shari'ar. Kuma ba wani mahaluki da ya yaƙi Allah ya faɗa da Allah. Har gobe sace mana ya yake ana canza musu addini, ba wani musulmi da ya taɓa cewa ko 'yan ta'adda ne ko ya tada hankali akan haka. Sai dai mai burgan mu ko mai surutun mu ko mu ce gwamnati ta ɗauki mataki, ba matakin da ake ɗauka. Duk masu yin wannan Kiristoci ne, ba musulmin da ya taɓa yin wannan. Ya je kidnapping yarinya ya canza mata addini under age. Me kake tsammani in a ce musulmi ne haka? What do you expect? What is your perception? To a taƙaice anan dai wannan sako ne zuwa gare ku, mind your business. Akan wannan ba za ku zo kuna cin mutuncin addini mu zara ido ba. Saboda haka sako ne zuwa ga Kiristoci da duk wanda ya ɗore musu gindi kan wannan abin, muna so ku fahimci dokar musulunci bai zama dole sai kun tilasta mu mu bi dokar ku ba ko mu bar dokar mu ba, saboda wai bai muku ba, bai muku ba daban, kuma mu mun yarda da shi daban. Ba wani musulmin da bai san wannan ba. Amma abin da muke cewa ba mu muke hukunci ba, doka ke hukunci, hukuma ke hukunci. To hukuma ma bata shari'a. Duk wannan abin da kuke gani ba ma gaskiya bane, ko da gaskiya ne, ina ka taba ji an zartar da wannan hukuncin a dai Najeriya mai fama da constitution din ma ba ma binta ake yi ba, mutane ba ma binta suke yi ba. So a taƙaice wannan shine saƙon, mind your business, kuma kowa ya zama mai.